Ina rantsuwa da girman Allah da ya busa min numfashi, a gabana Kwankwaso yana cewa in dai za mu ba wa Abba shawara ya ɗauka, in Allah ya soya da duk wanda ya mana hidima, za mu saka mai da alkhairi. Yake cewa ba wanda yake doubting cewa Abba ba ma'aikaci bane ba, domin mun zauna da shi, mun yi aiki da shi right from gidan ruwa, muka zo muka yi first tenure da shi, muka tafi defense da shi, muka da second tenure da shi. So mun san shi, mun san me zai yi, mun san me ba zai yi ba. Ku yi mai haƙuri, yanzu ya fara gwamnati, kuma ina tabbatar muku cewa in dai za mu faɗa mai yaji, insha Allah Rabbu zai saka da kowa alkhairi. Abubuwa suna ta faruwa, yan gwagwarmaya, yan Kwankwasiya sun sa kuɗinsu, suna ganin cewa an kafa gwamnati an manta da su, ba a musu ba, a sa da su ba. Ku gode wa Allah, abinda kuka fito kuka ce al'umma su za su zaɓa zai musu, zai musu, zai musu. Alhamdulillah, Abba yana yi har wanda ma ba faɗa muku ba. Bangaren kuma gwagwarmaya, abinda muke ce mai dividend of democratic shine romo da ribar demokuraɗiyya. Ka fito, ka tsaya, ka harka, ka tsare, ka sa kuɗinka, kana kallon ba a saka maka ba. Ya kamata 'yan gwagwarmaya su gane cewa Abba shi ke yin gwamnati, shi aka zaɓa, shi ya rantsa da Kur'ani. Kwankwaso kuma shi ke tsaye da 'yan takarkaru, shi ke ba da takara, shi ke masu kamfen, shi ke tabbatar da cewa an zaɓe su. Ya rage ga wanda aka zaɓa ya waiga ya ga da wadawa aka turo min ya taimake su. Baka expecting Madugu zai shiga Government House ko ya tafi Senate ya je ya ce wane kawo, wane kawo, wane kawo. Kai ba ka da integrity, kai baka san ya kamata ba. Mutane da suke cewa sun yi takara da iyayen waɗannan yaran, sun kashe kuɗinsu, sun narka, har yanzu ba ba su appointment ba. Shin ina tambayar, Kwankwaso kuka yi aiki, kun sani. Shin Kwankwaso ne yake mulki? Kun sanya Kwankwaso ya daga 2011 zuwa 2015, ibin maki Kwankwaso sai da ya da Kwankwasiya. Makiyan Kwankwaso waɗanda suka yaƙe shi, suka tsaya tsayin daka, suka tabbatar da cewa 2003 sun zalunce shi, 2007 sun zalunce shi, da Kwankwaso da second tenure ɗin shi from 11 to 15 yayi da su, saboda tsabagen kwarewa da gogewa da accommodating ɗin kowa, sai da suka da Kwankwasiya. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala yake ba shi nasara. A zamani, a tarihin siyasa, ban sani ba ko ku a zamanin ku an yi, ni a zamanin na ba a taɓa koran mutum ya da ba. Kwankwasiya ta tafi 2003 ba, sai da ta dawo 2011 ta hamɓarar da gwamnatin ta shekara 8. 2015 Kwankwasiya ta ƙara tafiya, ta dawo 2023 ta ƙara hamɓarar da gwamnatin shekara 8. To shawara nake sun ba dukkanin waɗanda suke ganin cewa an manta da su, an ƙi a saka musu, an ƙi a biya musu bukatunsu, su gane cewa komai yana da lokaci. Kwankwasiya an iya zama da mulki da babu mulki. Shi yasa duk ɗan Kwankwasiya za ka gan shi jarumi ne, za ga yana da wani abin nashi da ya riƙe dogara da shi. Ku yi haƙuri, shekarun da Allah ya kaddara wa Abba zai mulki, ko 8 zai yi ko 4 zai yi, zai yi, zai gama, zai sauka. Yau ina Ganduje? Yau ina Malam Ibrahim Shekarau? Yau ina shi jagoran? Ai kamar ma bai ba ne ba. To Allah zai kawo wanda zai gwamnati gaba da gwamnati a Kwankwasiya. Ku da ba da ku ba, muna ba tabbatar muku Allah zai kawo wanda zai da ku. Mistake ɗin da muka yi kenan kuma, duk da cewa ma go opportunity muka sa muka bar tsarin, ba wai mun bar tsarin ba ne dan muna jin haushin Kwankwaso ba ne, dan muna jin haushin gwamnati, muna ganin cewa Kwankwaso yayi nashi. Idan da a ce ba kafa gwamnati ba, ma expecting a biya mu abin da muka yi. To amma muna ganin cewa an kafa gwamnati, kuma ya kamata a ce as a professional ɗan siyasa, dimo a kafa gwamnati, wane je ka can, wane je ka can, wane karɓi nan. To ashe abin ba haka yake ba. So wannan ga yan gwagwarmaya, ku yi haƙuri, Kwankwaso yana kan daidai. Wannan tsarin yana nuna cewa Kwankwaso kai mai biyayya, ko kana da rai ko baka da rai, in dai ka riƙe Kwankwaso amana, wallahi sai ya rungumi iyalanka. Iya abin da yawa Sarki Aliyu Daraja kawai ya tabbatar da cewa wannan tsari tsari ne nagartaccen tsari. Waɗanda suke cewa an mai da siyasa mulkin gargajiya, suka tambaye su, su me aka yi musu, me aka yi musu, me aka yi iyayensu? Duk ba mun san su ba, ya suka kare a zamanin da gwamnatin da suka yi. Wannan tsari shine tsarin da ya fi kowane kusanci da talaka. Wannan tsari shine haza siratal mustaqima irin na siyasa. Da haka ku yi haƙuri, ku yi Madugu uzuri. Ko yau gwamnatin Abba ta yi da ku ko kai ta da ku, dama ba Abba ya kawo ku ba, ba kuma gwamnati ta kawo ku ba. Kun zauna da Kwankwaso tun ba ku ci gaba da Kwankwaso biyayya, wallahi Abba zai gama, kuma Allah zai kawo wanda zai ce da wane da wane da wane an yi gwamnati, ku haƙura, da wane da wane ku ba ku taɓa gwamnati ba, ku zuwa da ku. Kuma wallahi ina mai tabbatar muku, in dai Madugu ya da loyalty ka, ya da amana da kabaka, shi yasa mu har yanzu ba mu dawo fully ba. Dalili shine mun taɓa yin rawa tsarin, kuma mu dama muka hango, dama ce muka hango a wani tsari, kuma muka tsallaka, kuma sakamakon tsarin yana nema ya wasa da mu. Kamar yadda ake cewa ana mai da masoya makiya, to kusan haka aka yi da mu. But alhamdulillah, we are inclined 100% with gwamnatin Kwankwasiya, kuma na roƙon wannan tsari Allah ya ci gaba da riƙe shi a jihar Kano. Kwankwasiya ta zo kenan, Kwankwasiya za ta riƙe Kano da Kanan har tsawon shekara 100. Ko Abba ya gama, ɗan Kwankwasiya ne sosai. Wannan shine kawai abin da muka sani. Ko Abba ya gama, al'ummar jihar Kano suna tare da wannan tsarin, za su ci kai koma dubu ya koma ga Allah, wannan legacy din nashi insha Allah rabbi sai ya ci gaba da jihar Kano.
Domin shine tsari mafi kusa da talaka, kuma shine wanda yake saka halarci, shine tsarin da yake tsaya tsayin daka domin ya tabbatar da cewa an wata da adalci. So a yanzu dai an dan samu problem, amma yan gwagwarmaya ku ya haƙuri, lokaci na nan tafi. Abba ya riƙe gwamnati, Kwankwaso ya riƙe siyasa. To haka ake tafiya. Allah zai lokacin da Abba zai zo ya gama, oga ya ƙara zuba wasu sababbin 'yan siyasar, kuma na kyau da cewa in an tashi zuba, insha Allah duk wanda ya attempt bai samu ba, insha Allah zai samu a next decade.